Shaidu suna kan wanda ya yi da'awan abu, wanda ya kai ƙara yana bin wani haƙƙi, ko abu kaza na wani nawa ne, dole ne ya kawo shaida. To wannan shaidan tana iya ɗaukan shaida guda biyu, wato shaidu guda biyu, kamar abin da ya shafi matsala aure ko saki ko na kuɗi ko wani abu ko na kisan kai, galibi dai ko na sata ko makamancin wannan, shaidu biyu ake nema. To in kai da'awa dole ka kawo shaidu. Sannan tana iya ɗaukan shaidu huɗu kamar shaidan zina. In kai da'awan wani yayi zina, sai ka kawo shaidu guda huɗu, ko da matarka ne kuwa ka kama shi akan ta, sai ka kawo shaidu guda huɗu kafin me? Kafin ka kuɓuta. Ko kuma a samu shaida guda ɗaya da mata guda biyu, abin da ya shafi harkan kuɗi kenan, shaida ɗaya da mata guda biyu. Wanda ya da'awan to yana bin wani haƙi, bai samu shaida ba sai namiji ɗaya da mata guda biyu. Don Ubangiji ta ce wa illan yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda haka mutum ɗaya da mata biyu za su isa, don mata biyu suna matsayin namiji ɗaya, sai ya kawo shaida, shikenan sai a bashi haƙƙi. Idan kuma babu namiji sai mata zalla, sai ya samu mata huɗu fa tsayawa. Ko da mata 1000 ne suka masa shaida a matsayin namiji ɗaya ne, ko 1000 ne. To amma yana da mafita ko bai da shi? Yana da shi, sai ya rantse, tunda al'amari ne na kuɗi. Saboda haka in ya samu shaida ɗaya namiji, ba wani shaidan, zai haɗa da rantsuwa, sai a bashi haƙƙinsa. Idan ya samu mata biyu ko mata 1000, ya samu shaida ɗaya, sai ya haɗa da rantsuwa, sai a bashi haƙƙinsa. Amma mata biyu ba za su, mata huɗu ba za su tsaya a matsayin shaidu guda biyu ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.